Masu kallo, a babin da ya shige kun ji yadda Alhaji Ismail ya je ya samu Hajiya Inna saboda a ɗan ɗaga auren Indo da Abdul Sahir. Amma fa matan nan ta ce duk da naman kazan da aka bata, ita bata amince ba. To, ku kasance da ni domin ku ji yadda labarin ya ci gaba. Inna ta ce, yawwa, na ce dai idanunka sun gani ko? Ko ta ƙara juyawa ne? Alhaji Ismail ya girgiza kai alamar a'a. Inna ta ce, yawwa, batun aure fa ba fashi. Ka kalle ta, ka ƙara kallo. Ta nuna Indo da hannu kafin ta ci gaba da faɗin. Diri iya diri, gashi nan sassakar budurci iya sassaka. Ga ta nan, in ma ƙirjin ne, gashi nan a wadace da ke gado ta yi, ba irin ta shamaliyar matar taka ba. Ka ga abin har da gori. Shi ma ɗuwawun dai gashi nan kamar an dasa turmi a zauna. Mace iya mace, son kowa, ƙin wanda ya rasa, Indo tawa. Don haka a hirɗinka da cewa ta yi ƙarama a aure, ka cuce ni, ka kashe ni da raina bayan ɗanku ya fara leƙa min ita. Kai, tsaya ma, wai kai baka san diri ɗaya ya gani ya firgice ba, har yake ƙoƙarin feɗe min ita. To, ko yau na faɗi na mutu, in dai Saharu bai auri Indo ba, ban yafe maka ba. Tana faɗa tana ɓarke da kuka, tana jan majina da tattaro gefen zaninta tana gogewa. Wannan matan dai akwai rigima. Indo ma ta yi nata kukan tana kwanciya jikin Inna, jiki na rawa. Dadi ya ce, ki haƙuri don Allah Inna, ki yi shiru, insha Allah za a yi abin da kike so. Inna na sheƙa majinanta, wannan tsohuwan akwai rigima. Illu, in dai ba so kake in haɗe zuciya in mutu ba, ka haɗa auren Saharu da Indo. Murya na rawa ce, i, insha Allah Inna, yanzu to ki yi shiru don Allah. Share hawaye ta yi, ta ɗauki kuɗin da aka aje mata a gefe, tana, yauwa, wannan kuɗin da su zan yi wa Indo haɗin amare, kai ma kuma ka je ka haɗa ɗanka. Indo ma ta share hawayenta tana washe baki. Dadi ya ce, amma za a bari zuwa jibi ko Inna? Kin ga yanzu ban tanadi su goron auren ba. Inna ta ce, eh, ba matsala, Allah ya kai mu, ai kamar yau ne. Amma ka sani daga ranan na rama mai idon damusa kawai. Tana faɗa ta tattara yawon ta wasa masa daidai fuskarsa kafin ta arce a ɗari ta shige ciki. Rikicewa Sahir ya yi, take kansa ya fara wani gigicewan ciwo. Idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Cikin sauri ya shiga toilet ya fara wanke fuskarsa, yana wanke bakinsa. Ƙarshen sanda ya ƙara brush, ya ƙara yin wanka, ya sa kaya. Da sauri ya bar ɗakin domin gaba ɗaya a sarge yake da ɗakin. Ciki ya shiga domin gaida iyayen nasa. Ya shiga ɗakin Momi ya gaida ta. Har zai fita ta ce, Sahir. Ya juyo ya kalle ta yana amsawa. Ta ce, sai dai ka yi haƙuri kuma ka sa a ranka cewa babu ɗan da zai yi wa iyayensa biyayya ya taɓe. Biyayya ba ta taɓa zama a banza. Kada ka sa komai a ranka. Ka ji kawai duk abin da Ubangiji ya tabbatar shi ne daidai a gare mu. Wannan Momi kenan tana ba ma ɗanta shawara. Da mamaki ya kalli Momi domin sam bai gane inda ta nufa ba. Don shi ma ya mance da wani batun auren shi da Indo. Ya ce, Momi, ban gane ba. Me yake faruwa?
Momi ta ce, magana nake akan aurenka da za a haɗa da na 'yar uwarka Indo. Momi na faɗa, Sahir ya ƙara jin kanshi ya yi wani irin sarawa. Da sauri ya dafe kan. Ka karɓi hakan a matsayin kaddara da biyayya kuma insha Allah nan gaba za ka amfani da hakan. Momi ta faɗa. Kau da kanshi ya yi kawai, bai ce komai ba, ya fice. Momi ta ƙara faɗin, dadinka na falo, ka je ku gaisa kafin ka fita. Falon ya shiga kuwa ya tarar da shi zaune da Inna da kuma Indo. Indo na ganin shi ta fara murguɗa mishi baki tana harara. Inna, kin ga wallahi duka na ya dinga yi da wani abu kamar wayar inji, mugu ne. Gaishe da ita Sahir ya fara. Inna, an tashi lafiya? Da harara ta bi shi kafin ta ce, gidanku. Na ce ka ci gidanku. Da ban tashi lafiya ba za ka ganni haka ne? Ko da yake ai daman kai da uwar taka fatan mutuwa kuke mun, to a hirɗinku. Na fi ku tijara da tashanci. Ni fa na gama fahimtar take-taken yaron nan. Wato saboda ka zo feɗe ta baka samu galaɓa ba, shine ka ɗaura mata ƙaran tsana da duka? Na ce to karɓi nan gidanku. Gobe-goben nan za a ɗaura muku aure, sai ka je can ka ƙarata da maitarka. Ta kalli Daɗi kafin ta ce, Illu, ka gan abin da nake gudu ko? Wannan ɗan naku tunzurun tunzurai ne. In dai ba a gaggauta a yin abun nan ba, akwai lokutar matsala. Kana ganin idanun sannan, ai ka ga mai bidar aure. To, masu kallo, da wannan zo ƙarshen wannan babin. Abin da ni ma mamaki yake ban. Kai, Inna da Indo sun zo da shiri da gaske. Ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta domin jin bayani na gaba ko yaya zai faru, za a yi auren Indo da Sahir ko ba za a yi ba. Idan an yi, yaya zaman auren zai kasance? Ni Hafsa Mamman nake cewa sai na gan ku a babi na gaba.